So wata ran mun ɗora kaya, muna cikin ɗori a sama, wani ƙarfe ya taɓa faɗo man kan baya inda ya man rauni, har sai da ma aka kai ni asibiti aka yi treatment ɗina. Wannan sana'a tamu ta gwangwan ta man riga, ta man wando, ta man duk wani abu na rayuwa. Wannan sana'a tamu ta gwangwan muna gudanar da ita ne kamar yadda ka'idoji na ƙungiya waɗanda muke a ƙarƙashin su suka tsara mana. Muna tafiyar da ita kuma yadda ya kamata. So domin dukkanin abin da za ka yi, dole ne sai ya zama da cewa akwai shugabannin tafiyar ka, saboda ko da ka fuskanci wata matsala ta rayuwa, za su iya saving ɗinka a ciki idan da gaskiyarka a cikinta. So wannan kasuwa tamu ta gwangwan da muke gudanar da ita, muna da ƙungiya, muna da ciyaman da dai sauran dukkanin wasu executive da ake buƙata a cikinta. So sun ka'idar mana da irin abubuwan da ya kamata mu riƙa siya a cikin wannan harka tamu. Muna ɗaukar irin scrap iron kamar yadda kuke ganin su, ga haka gwangwanaye da sauransu da irin tarkace haka. Karafan da muke amfani da su duka, dukkanin wanda ya kawo ya samu, muna amfani da shi a matsayin kaya wanda suka zo. Kamar nan muna ware special da mix. Shi special shine wanda ya fi daraja a cikin karafa wanda ake amfani da su. Shi special kamar irin kayayyakin mota, sai irin iron rod haka, irin pieces waɗanda ake kawowa kamar ga su dai duka a fili haka. Shi ya sanya ma muke bambance su, kowanne muna sa shi inda ya kamata, saboda nuna bambancin su da matsayin su ko a farashi, yanayin yadda wannan yake da wancan, kowanne akwai bambanci a cikinsa. Ƙalubalen da muke fama da shi a cikin wannan kasuwa tamu ta gwangwan ita ce akwai mutanen da suke shigowa illegal, ta bayan fage suke shigowa, za su je su taɓa kayan jama'a, sai a kama su, sai su ce su ai 'yan bola ne, wanda a halin gaskiya ba sa daga cikin mutanenmu. Kuma idan aka kama wani wanda yake namu ne, ɗan gwangwan ne, mun san cewa namu ne, muna da ƙungiya wadda za ta ɗauke shi, ta riƙe shi, ta hukunta shi, ta kirawo jami'an tsaro ta bashi shi. Ta hanyar da muke kama irin waɗannan ɓata gurbin, idan aka ce an kama mutum ya je ga hukuma ta kama shi, directly dama aka tambaye shi me yake yi, ya ce shi ɗan gwangwan ne, za a tambaye shi waye mai gidan shi. Idan aka tambaye su waye mai gidansa, zai ce ga mai gidan shi. So za a escorting ɗin mutumin, ma'ana za a tafi da shi zuwa wajen shi wannan wanda ya ce shi ne mai gidansa. Wannan yaron ka ne? In yaron shi ne, zai ce yaron shi ne. To ya tabbata cewa kenan ɗan gwangwan ne shi ma. So saboda haka nan take za mu ɗauke shi mu kirawo ciyaman namu na wannan harka tamu ta gwangwan, sai mu handling ɗin shi gare shi. Shi kuma nan su ne za su zartar masa da hukunci, su haɗa shi da hukuma ta yi mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Idan kana wannan harka tamu, dole ne ka fuskanci ƙalubale ko matsala ta rayuwa dangane da wannan aiki namu. So ba zan taɓa manta ba, muna cikin aiki irin wannan haka, idan mun tara ƙarfe muna loda su zuwa kamfani. So wata ran mun ɗora kaya, muna cikin ɗori a sama, wani ƙarfe ya taɓa faɗo man kan baya inda ya man rauni, har sai da ma aka kai ni asibiti aka yi treatment ɗina. Wannan shine abin da ya faru da ni a cikin wannan harka wadda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wannan sana'a tamu ta gwangwan ta man riga, ta man wando, ta man duk wani abu na rayuwa, saboda ita nake ci, da ita nake sha, nake taimakawa iyayena, kuma da ita na gina muhalli, kuma nake riƙe da iyayena, kuma nake kula da 'ya'yana da zuri'a tare duka baki. Abin da muke buƙata gwamnati ta mana a nan shine, kamar yadda aka san cewa wannan harka tamu tana ɗauke da ɓata gari na jama'a, to abin da muke so gwamnati ta taimaka mana, idan akwai wasu hanyoyi waɗanda su shugabanni suke ganin cewa muna bin su waɗanda ba daidai ba, ta shigo mana da su, domin abin in suka shigo mana da shi zai iya taimaka mana wajen haskaka kasuwancinmu, mutane sai daina kallon mu a matsayin matsala a cikin al'umma. Sannan kuma idan suna ganin cewa mun tafiyar da wani abu wanda ba daidai ba, kamar sun buƙaci wani guri haka wanda suna ganin cewa kamar nan ya zama wuri ne haka wanda suna buƙatar mu ja gefe, to gwamnati ta taimaka mana da gurin da za mu koma mu tsuguna mu ci gaba da rayuwarmu ba tare da mun addaba al'umma ba. Domin rashin barin mutum ya sana'ar da ya tashi da ita, ya gine da ita, shi ke kawo ana ƙara samun miyagun mutane a cikin al'umma, su zama na suna kamar yanzu abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. Wasu da sana'arsu, ma'aikata sun zo sun kore su, sun ɗauke, an ɗauke masu kayayyaki. Wani ma sai ya je ƙauye an sayar da wata gona ko an sayar da wani abu nashi, an kawo an bashi jari, ya taho Abuja yana wannan harka tamu ta gwangwan, sai a turo jami'an tsaro, turo su ake yi ko suke kawo kansu, Allah masani, sai su zo su addabe mu su far mana.
Kuma dai ɓata garin nan an san a ina suke, amma ba za a je direct inda suke ba, sai a zo kanmu waɗanda mu muke neman abin da za mu rufa mu kanmu asiri. Saboda ni da kake gani na nan, na yi karatu, ina da NCE, a wajen shekara ta 8 result ɗina yana aji. Ban taɓa attempting ɗin wani aiki ba tun N-Power da Buhari ya bamu muka yi. Tun daga lokacin ba mu sake attempting ɗin wani abu, saboda in mun nema ma ba ma samu. So wannan riga, wannan sana'a da muke ita ce ta zama rufin asirinmu, da ita muke ci muke sha. Idan gwamnati ta sa mana hannu, Allah ya taimaka abun aka investing nashi, za mu samu ɗaukaka a cikinta. Kuma duk wani ƙalubale da muke tunanin zai iya zo mana, muna iya samun maslaha a cikin shi. Saboda yanzu ba mu ji ba mu gani ba, muna zaune, ana iya zowa da mutum da handcuff a cikinsa, a ce mashi kawai ya nuna wanda yake sayar mana kaya, alhali ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba. Za a zo a kama mu, za ka ji an koma ana belin ka 150,000, 200,000. Idan ma kai wasa a wannan sanadiyar abin, ana iya tura ka gidan yari ba tare da laifinka ba. Wannan shine kiran da muke so ga gwamnati ta sa ido akan irin wannan abu.